Gada a matsayin gado. Wannan ita ce ka'ida. Wannan yana maganar cewar yana da mace guda ɗaya, to kuma sai yana da sana'a da yake, amma karamar sana'a ce. Don haka sai ya zo yanzu kuma ya samu wata mace tana son shi, kuma baya da abin da zai biya sadaki, kuma dai ana buƙatar kamar naira 6,000 a wajensa. Saboda haka ko akwai wani taimako da za a iya mashi? Da ba zan karanta takarda ba, na ce zan karanta dan in yi masa wa'azi ne kawai, ba dan zan taimaka masa ba, ba ma dan zan goyi bayan a taimaka masa ba. Ni dai ba zan taimaka ba, ko ba ma zan goyi bayan a taimaka masa ba, dai idan ne haka ban taimaka mishi ba. Ku tuna fa yana da mace ta biyu ya gani yake sha'awa, kuma jarinsa ya yi bayanin jarinsa naira 6,000 ne, yana sayar da goro. Sai yake son a nan gurin mu haɗa masa sadaka domin yin aure na biyu. Ga ka'ida ta yin aure, ko da aure na farko ne, mutum baya yi sai in yana da iko. Aya ta nuna haka cikin suratul Nur, hadisi ya nuna haka daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A cikin Alqur'ani Ubangiji ta'ala ce: wal yasta'fifu allazina la yajiduna nikahan hatta yughniyahum Allahu min fadli. Waɗanda ba su da halin yin aure to su yi ƙoƙarin kame kansu da kawar da kai da haƙuri da juriya, hatta yughniyahum Allahu min fadli, har ya zuwa lokacin da Allah zai wadata su daga falalarsa. To kaga a nan wanda baya da hali ma kenan, ko ɗaya baya da ita, an ce yayi haƙuri, bai ce ba a ce bai je ya nemi sadaka ko ya nemi ko ya je ya bara ko na makamancin haka. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana ce: ya ma'ashara shabab, man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj. Ya taron matasa, wanda yake da ikon yin aure cikin ku to ya aure. A ƙarshe sai ce wa man lam yastati fa alaihi bisawm, wanda baya da ikon yin aure ku to sai ya rinka yin azumi. To kaga a can gurin manzon Allah bai ce ba in baka da ikon yin aure ka je kai bara ko ka je ka roki mutane a masallaci don su taimaka maka yi aure. To a nan gurin tsakanin mutumin da baya da aure a karan fari da ko mutumin da yana da akwai ƙari yake buƙata, wane ne ya fi cancantar a yi masa taimako ya yi aure? Wanda zai yi a karo na farko ko wanda zai ta biyu? To wanda zai ta farko din ma manzon Allah bai ce jama'a ku je ku taimaka masa ya aure ba, kuma ba a ce shi ya je ya bara ba. Kawai dan wani zai yi ta biyu kuma sai ya zo ya rubuto takarda zungure ya kamar takarda haraji ya ce a taimaka masa. Ina ga idan an taimaka masa wannan ba taimaka masa akai ba. Shawara ya kamata a bashi cewa ya yi haƙuri, akwai waɗanda yanzu ba su da auren ba kuma suna son yi, ko babu? Ba sai ka ce akwai ba dan kar ka fallasa kanka, amma dai akwai su da yawa waɗanda suna son su yi aure ba su da halin yi, ko ba haka ba? To amma suka yi haƙuri kuma suka bi shawarar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa idan sha'awa ta dame su su rinka yin azumi. Da haka wannan shine ya dace.